A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mummunan kishi. A bidiyoyinmu na baya, idan mutane suna bibiyan mu a tashar mu ta Fassarar Mafarki TV, mun fassara mafarkin kishi da shan ruwa da ruwa ɗin kanshi da sauran abubuwa, amma dai wannan mummunan kishi, ma'ana kishi mai tsanani kenan. Ga abin da Shabar Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 234, babu zai babi da yake magana akan harfa zai yake cewa duk wanda ya ga yana cikin mummunan kishi, lallai haƙiƙa a duba a yanayin halinsa da yanayin yadda rayuwarsa take. Lallai mai ƙila idan ya zamanto ɗan kasuwa ne yake cikin mummunan kishi, mai ƙila nan gaba kaɗan zai samu mafita akan wannan lamarin kasuwancinsa. Idan mayaƙi ne yake a cikin fagen fama, ya kwanta a wani guri da suke zama suke kafa hema ko wasu abubuwa, sai ya mafarki yana cikin mummunan kishi, idan ya sha ruwa da yawa, to a wannan yaƙin gaskiya za a rinjaye su. In ya sha ruwa kaɗan kuma za su samu rinjaye. Idan mutum yana cikin watan tafiya ne baya garin su, ya mafarki yana cikin mummunan kishi, to mai yiwuwa shauƙi ne na ƙishin ruwan ganin iyalinsa, mai yiwuwa tafiya ce za ta kama shi zuwa komawa gida. Ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addinin, shekaru. Ta haka za a iya ganin ko za a iya fassara mafarkin kishi ya zamanto alkhairi ko sharri. Jama'a, wallahu alam, Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.